Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a dai cikin labaran za a ji cewar kotu ta ƙi ba da belin Abba Kyari tare da ACP Ubuwa a shari'ar zargin safarar miyagun ƙwayoyi da ake yi a kansu. Manyan ma'aikatan jami'o'i za su fara yajin aikin gargaɗi inda suka yi barazanar dakatar da ayyukan su ga baki ɗaya. 'Yan bindiga sun kai farmaki ofishin 'yan sanda na jihar Imo tare da raunata 'yan sanda guda biyu. Jami'an tsaron Sudan ta Kudu sun janye daga gidan mataimakin shugaban ƙasar. To mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Litinin 25 ga watan Sha'ban shekara ta 1443 bayan hijira, daidai da 28 ga watan Maris ɗin 2022 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun labaran. Wata babbar kotun tarayya da ke zaune a Abuja ƙarƙashin mai shari'a Emeka Nwite a yau ya yi watsi da buƙatar ba da belin da dakataccen makaddashin kwamishinan 'yan sanda na ƙasa Abba Kyari da kuma mataimakin kwamishinan 'yan sanda Sunday Chi Ubuwa suka shigar gabanta. Ana dai tuhumar mutanen guda biyu tare da wasu mutum biyar da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi. Da yake yanke hukuncin a yau, mai shari'a Nwite ya yanke hukuncin cewar masu gabatar da kara sun gabatar da isassun hujjoji a gaban kotu domin nuna kin amincewa da belin manyan jami'an 'yan sandan guda biyu. Haɗakar kwamitin ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU da kuma ma'aikatan da ba malamai ba sun ce sun shirya tsab domin tsindama a yajin aikin sai ba ta gani muddin gwamnatin tarayya bata biya musu bukatunsu ba. Wata daga wasu daga cikin yarjejeniyar da suka sanya a hannu tare da gwamnatin tarayya tun a shekarar 2009 sun hada da biyan kuɗaɗen alawus da na arias da kuma na jami'o'in jihohi da dai sauransu. Ta cikin wata sanarwar gamayya da aka sanya wa hannu a ranar Juma'ar da ta gabata mai ɗauke da sa hannun shugaban na SSANU Muhammad Ibrahim da kuma babban sakataren nasu Peter Adeyemi, wanda ta baiwa mambobin nata umarnin shiga yajin aikin gargaɗi na mako 2 farawa daga yau ɗin nan. Haka kuma sanarwar wadda aka raba manema labarai a yau ta buƙaci mambobin da su mutunta umarnan su dakatar da ayyukansu na tsawon mako 2. Wasu 'yan bindiga da safiyar yau sun kai hari ofishin 'yan sanda da ke Otuku a ƙaramar hukumar Obowo a jihar Imo, inda ya bar wasu 'yan sanda guda biyu da raunuka. Wasu mazauna yankin sun faɗa manema labarai cewar an kai harin ne a daidai ƙarfe 3 na dare wanda ya ɗauki tsawon lokaci. Al'amarin da ya haifar da fargaba tsakanin al'ummar inda suka nemi wurin tsira da ransu. Har ila yau wani shaidan gani da ido ya ce an daƙile yunkurin 'yan bindigan na shirin kutsawa cikin caji ofis ɗin 'yan sandan. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Michael Abatam ya tabbatar da faruwar lamarin inda ya alkawarin ba da cikakken bayani game da harin ba tare da bata lokaci ba. Nan kuwa ƙungiyar al'ummar Yarabawa ta Afenifere ta ce tana fargabar cewa Najeriya ka iya afkawa cikin matsala kamar Afghanistan. Biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai filin tashi da saukar jiragen sama da ke jihar Kaduna. Da take kokawa dangane da yanayin tsaron ƙasar nan, ƙungiyar ta Afenifere a ranar Lahadin da ta gabata ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta yin wani abu game da matsalar tsaro a ƙasar nan. Ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Jare Ajayi ya fitar. Ta ce babban abin damuwa ne ganin yadda ta'addanci ke ci gaba da faruwa a daidai lokacin da gwamnati ke tabbatar da cewa tana aiki tukuru. Idan za a iya tunawa dai a ƙarshen makon nan ne 'yan ta'adda suka kai hari a filin jirgin sama da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, inda suka harbe jami'an tsaro da ke aiki da hukumar, lamarin da ya tilastawa ma'aikatan da ke filin jirgin tserewa. To idan muka dawo Kanon Dabo, a daren ranar Lahadi ne dai 'yan sanda a nan Kano suka yi wa gidan dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da Mazauna yankin sun tabbatarwa manema labarai al'amuran, inda suka ce sun ji karar harbe-harbe a lokacin da 'yan bindigan ke yunkurin kama Rimin Gado, sai dai babu tabbas ko 'yan sandan sun kama shi a yayin sumaman da suka kai. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, ya ce ba a yi masa bayani kan lamarin ba, amma ya yi alkawarin gano yadda al'amarin ya faru. To idan ba manta ba dai, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano a ranar 1 ga watan Maris ta yi watsi da karar da Rimin Gado ya shigar gabanta na neman a dakatar da kwamitin bincike da majalisar dokokin jihar Kano ta kafa tare da hana 'yan bindiga gudanar da bincike tare da kama shi ko kuma tsoratar da shi. Ba a iya samun Rimin Gado domin jin ta bakinsa ba, yayin da layin wayarsa ya kasance a kashe har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto da safiyar yau. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ce jam'iyyar APC tana buƙatar ɗan takarar shugaban ƙasa wanda zai ɗabbaka fatan 'yan Najeriya ba tare da nuna ɓangaranci ba. Gwamna Yahaya Bello ya bayyana hakan ne ta cikin wani shirin talabijin a yau a lokacin da ake tsaka da kiraye-kiraye akan batun tsarin karɓa-karɓa. Bello ya ce abu na farko da 'yan Najeriya ke buƙata shine ɗan takara mai cancanta da ƙwarewa da jajircewa da kuma tunani wanda zai tabbatar da muradan al'umma ba tare da la'akari da yankin da mutum ya fito ba. A cewarsa, Najeriya na buƙatar shugaba wanda zai haɗa kan 'yan ƙasa tare da ɗorawa daga kan manufofin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gina. Shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa, Manjo Janar Shu'aibu Ibrahim, ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan ɗan yi wa ƙasa hidima da ya yanke jiki ya faɗi a lokacin da yake tsaka da kallon wasan ƙwallon ƙafa a sansanin horar da masu yi wa ƙasa hidima ta jihar Kebbi. Marigayin mai suna Musa Momo Tunde, wanda ya kammala karatun digirinsa a sashen koyar da dabarun mulki daga kwalejin fasaha ta tarayya da ke Bida. Rahotanni sun shaida cewa marigayin yana kallon wasan ƙwallo ne a lokacin da ya yanke jiki ya faɗi. Lamarin da ya sanadin mutuwarsa nan take a ranar Juma'a 26 ga watan nan da muke ciki. Cikin wasikar jajantawa da barista Ahmad Tijjani ya gabatar, daraktan hukumar ta NYSC ya bayyana Tunde a matsayin matashi ɗan ƙasa wanda ya rasu a lokacin da yake hidimtawa ƙasarsa. Daga nan ya buƙaci iyalan marigayin da su ɗauki mutuwar a matsayin kadarar da ba za a iya kauce mata ba a kowane lokaci. To madalla, kuna da yi sauraron labaran na ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1, tashar Hausa Zalla. To mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kawo muku kai tsaye ta shafukan na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. To da safiyar yau ne jami'an tsaron Sudan ta Kudu suka janye daga gidan mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar na farko a Juba, babban birnin ƙasar. A cewar sakataren yada labaransa, mataimakin shugaban ƙasar ya je ofishinsa a yau kuma yana aiki kamar yadda aka saba. An tura jami'an tsaro zuwa gidan Mr. Machar da yammacin ranar Asabar ne. Ana sa ran ofishin mataimakin shugaban ƙasar zai fitar da sanarwar manema labarai kan wannan lamari. Jami'an tsaron sun killace gidan Mr. Machar bayan ya fitar da wata sanarwa da ya watsi da umarnin shugaba Salva Kiir na kafa rundunar sojin ƙasar, wanda shine muhimmin ginshikin yarjejeniyar zaman lafiya da ɓangarorin guda biyu suka rattaba hannu a shekarar 2018. To a sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake ya karɓi duk wani yanayi da ka iya bijirowa a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha, amma duk da wata yarjejeniya dole ta kasance tana kunshe da ra'ayoyin al'ummar Ukraine. Kalaman nasa ga 'yan jaridar na Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da za a gudanar da zagaye na gaba na tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Istanbul, wato Santambul na ƙasar Turkiya, ranar Talata. Wannan dai na zuwa ne yayin da dakarun Rasha ke ci gaba da kai hare-hare da makami mai linzami a yammacin jiya.
Da yammacin jiya Lahadi a Ukraine, ciki har da garuruwan Lutsk da Kharkiv da Zhytomyr da Rivne. Shugaban leƙen asirin sojin Ukraine ya ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na ƙoƙarin raba kan Ukraine gida biyu kamar Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To wasu bayanai da babban bankin ƙasa CBN ya fitar ya ce Najeriya sun kashe kimanin dalar Amurka biliyan 39.66 domin zuwa ƙasashen ƙetare neman ilimi da kuma lafiya daga shekarar 2010 zuwa 2020. Babban bankin ya ce adadin kuɗaɗen da iyaye da kuma waɗanda aka ɗauki nauyin karatunsu aka biya musu ya kai dala biliyan 28.65 domin su karatu a ƙetare a tsakanin wannan lokaci. Rahoton ya bayyana cewa Najeriya ta kashe dala 51 a ranar 23 ga watan Maris ɗin nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a yau ne ake sa ran 'yan wasan Black Stars na Ghana za su iso birnin tarayya Abuja domin buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta 2022 da ƙungiyar Super Eagles ta Nigeria. An tsara buga wasan a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja. 'Yan wasa 25 da jami'ai daga hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana za su isa filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe a cikin wani jirgi da aka yi hayarsa. Tawagar za ta koma gida da zarar an kammala wasan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yardar Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa Tarauni da ke Kanon Dabo zai kasance cikin washewar sararin samaniya kama wani Celsius 16, sai Mahuta da ke jihar Katsina da zai kasance cikin makamancin wannan yanayi da kuma sanyi a kama wani Celsius 17, yayin da Gombe da zai kasance cikin gajimare jifa jifa a kama wani Celsius 20. Sai Lokoja da ke jihar Kogi da zai kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 23. Auchi a jihar Edo da kuma Ife da ke jihar Osun dukkaninsu za su kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 23 da kuma 24, a yayin da Abakaliki da ke jihar Ebonyi da zai kasance cikin yawaitar gajimare a kama wani Celsius 25. Da makabar gida Najeriya kuwa, birnin Kampala da ke ƙasar Uganda zai kasance cikin gajimare a kama wani Celsius 19, sai Pretoria da ke ƙasar Afirka ta Kudu da zai kasance cikin gajimare a kan mataki na 16. To duka duka abin da ya sauka kenan cikin labaran, sai kuma maimaicin kanansu, wanda tun da farko kun ji cewar kotu ta ki da belin Abba Kyari tare da ACP Ubuwa a shari'ar zargin safarar miyagun ƙwayoyi da ake yi a kansu. Manyan ma'aikatan jami'o'i za su fara yajin aikin gargaɗi, inda ta yi barazana dakatar da dukkanin ayyukanta ga baki ɗaya. 'Yan bindiga sun kai farmaki ofishin 'yan sanda na jihar Imo tare da raunata jami'an 'yan sanda guda biyu. Daga ƙetare kun ji cewar jami'an tsaron Sudan ta Kudu sun janye daga gidan mataimakin shugaban ƙasar. To kari magana ma yau cewa yake duk daɗin guda ba za a iya rangadawa asara ba. A madadin Doris Izan da ta tantance labaran, sai Nura Haruna Mudi, Jamila Siyoji Adam da kuma Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Khadija Abdullahi Haya ta sarrafa na'ura, sai ni da na karanta, Maryam Mustapha Dodo, nake cewa a huta lafiya.